Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsakarka kashi na 45. Bulama, mu je masallaci, lokacin sallah yayi. Na baro maza ana ta alwala. Miƙewa na yi muka jera ni da Ahmad. Babu mai cewa uffam. Ko da muka idar da sallah a wani ɗan masallaci a tsallaken titi. Zaune na yi ina tasbihi a hankali. Bayan na gama na nufi durowar Ƙur'anin masallacin. Na ɗauko Ƙur'ani na da na zauna. Karatun Ƙur'ani na shiga yi domin in samu 'yar nutsuwa. Dan zazzaɓi ne yake shirin kayar da ni. Ko yanzu da likitoci za su yi aune-aune a jikina, na tabbatar za su bani gado a matsayin mara lafiya. Wayar Ahmad da ke ajiye a ƙasan kafet ɗin masallacin ta shiga kuka. Ƙarfe 2 daidai na rana. Gunsum, kun ƙarasa shigowa gari kenan. Cewar Ahmad da ke waya. Bana jin me Gunsum yake cewa. Na ji Ahmad ya ce, to ka yi amfani da map ya kawo ku asibitin Dawanau, in kuka iso sai ku kira ni. Kallon Ahmad na yi na ga yayi jingum. Ga wayar a kunnen shi, da dukkan halama magana Gunsum yake yi mishi. Numfashi ya ja ya ce, Gunsum, ba abin da kuke tunani ba ne sam, daga asibitin Murtala aka turo mu yin wani gwaji. Kai dai sai kun ƙaraso kawai. Ya sauke wayar yana girgiza kanshi. A sanye na ce, tambayoyi ya shiga yi maka ko Ahmad? Wallahi kuwa, kai dai ka bari. Ina jiyo muryar Bagulaji da Aisa suna rabka salati. To amma tunda sun shigo garin ai dole su san ko ma me ake ciki ai. Mu dai fatan mu shine Allah ya sa da zaran Dr. Halima ta gama gwaje-gwajenta ta mayar da mu asibitin Murtala. Amin Ahmad, na ce a raunane. Mun shafe kamar minti 30 muna jiran su Gunsum. Suna kira muka fice a masallacin muka koma a cikin asibitin, sai dube-dube muke yi ko za mu hango su can wajen ajiye motoci. Na ji muryar Gunsum yana kira na. Bulama babba, ga mu nan. Juyawa na yi na ido huɗu da 'yan uwana, na ji sassauci sosai da na gansu, sai dai ganin su ya sake haifar min da mutuwar jiki ainun. Wajen su muka nufa, suna tahowa suke yi, a hanya muka ci karo. Bagulaji ta zuba min idanuwanta tana karanta ta, ni kuma na sauke kaina ƙasa ina murmushin dole. Aisa tuni ta so mace shekar kuka. Gunsum ya ce, ni fa dama na san halinki muguwar raguwa ce, ni ban so aka yi tafiyan nan da ke ba. Bagulaji ce ta katse shi da cewa, Ahmad, ya mai jikin? Cikin inda inda Ahmad ya ce, jiki da sauƙi Bagulaji, ya hanya, ya kuka baro mutan gidan kuma? Tsugunnawa na yi a gwiwoyina na gaishe da Bagulaji cikin tsantsan mutuntawa. Jikinta a sanye salaf ta amsa min, idanuwanta cike da tsantsar tausayi na. Miƙewa tsaye na yi muka yi musabaha da Gunsum. Aisa tana kuka ta gaishe ni, ni da Ahmad da yake gaisawa da Gunsum. Mu je ku kai mu mu ga Yohanasu ko za mu samu nutsuwa. Cewar Bagulaji kenan. Gaba muka yi mu uku, su ma su Aisa suna biye da mu har zuwa dogon falon da zai sada mu da waɗanda Yohanasu take. Babu cinkoso yanzu a falon, sai ɗaiɗaikun mutane da suke zaune a kujera, wasu ma a tabarma suke zaune. Ɗakin na leƙa na ga masu zuwa dubiya suna ciki. Bagulaji, mu shiga ga ɗakin nan. Gaba na so mai suka mara min baya har zuwa gadon da Yohanasu take kwance. Hajara bata zaune a kusa da Yohanasu kamar yadda Ahmad ya mata umarni ba, tana can gadon ƙarshen ɗakin inda muka ga an cika wata baiwar Allah sai ihu take yi. Bagulaji da su Gunsum idanu kawai suke bin Yohanasu da shi. Kowa jikin shi ya sake macewa mus, babu wanda ya yi magana, duk suna tsaye jigum da su. Ahmad macewa yayi wajen Hajara a fusace ya binciko hannunta suka dawo inda muke. Takamaimai ke da me ke damun yarinyar nan wai? Kai man bayani, ni duk na gan ku a rame ne sosai, in ji Bagulaji wacce ta yi magana a tsanake. Ba ni da zaɓi, labarta mata yadda abin ya soma na yi har zuwa tsintarta a cikin kwata da muka yi, zuwa kai ta asibitin Murtala da muka yi, da abin da Dr. Rukayya ta faɗa a kanta, da batun lakasera da take sha kullum. Salati Bagulaji ta shiga rerawa tana tafa hannayenta, idanuwanta suka cicciko da hawaye. Yanzu Yohanasun ce ake zargin tana ta'ammali da kayan maye, har ma ita likitar take ta ce muku waɗannan ƙwaya suke zubar mata da juna in ta samu, shine kuka tattago ta kuka kawo ta asibitin mahaukata, saboda kuma mahaukatan ne ko? A cikin zuriyar mu maza ma ba su yi shaye-shaye ba, sai mace za a ce tana yi. Na fi danganta lamarin da shafar jinnu gaskiyar magana. Duk dai shiru muka yi muna kallon Bagulaji, sai faɗa take yi. Gunsum ya ce, amma ya Bagulaji, ni ina ganin ki yi haƙuri mu bar likitoci su gama dukkan binciken su a kanta kafin mu yanke hukunci. Tunda shi ma Bulama babba ya ce tana shan lakasera kullum, a cikin lakaseran nan samari suke narka da ƙwayoyi fa suna sha. A koda yaushe halin ɗan adam ka iya canjawa da irin halin shi da kuka sani na baya, kuma shaye-shaye ya zama ruwan dare a cikin wannan zamanin da muke ciki. Kar ku manta Dr. Rukayya likita ce wacce ta shafe tsawon shekaru tana karatu a fannin ilimin jinya, kuma ƙila ta daɗe tana aiki a asibitin Murtala. Babban asibiti ne shi ma. Ban yi tunanin za su yi binciken da ba daidai ba ne, kuma.
Cikinmu babu wanda shaiɗan ba zai iya cin nasara a kan shi ba. Mu yi haƙuri mu ba likitoci dama su gudanar da aikinsu. Wata nurse ce ta ƙaraso inda muke ta ce, lokacin dubiya ya ƙare, za ku iya fita daga wajen don Allah. Mutum ɗaya muke da buƙatar gani a nan, sannan ɗaya daga cikinku ya biyo ni domin yankan kati. Ya Bagulaji ce ta je kujera ta zauna tana sharar hawaye. Ku je, ni zan zauna da ita. Yaran duk suna gida kenan? Na ce mata, eh, suna gida, ga Yusuf a bayan matar Ahmad Hajara. Hajara ta matsa suka gaisa da ya Bagulaji, ta shafa kan Yusuf. Idon shi biyu sai kallon ta yake. Fita waje muka yi muka bar ya Bagulaji ita da Yohanasu. Gunsum da Ahmad kuma suka je siyan kati. Tabarma Hajara ta ɗauko a ciki ta shimfiɗa musu, ta koma ta kawo musu abincin da ta dafo. An ɗiba ma ya Bagulaji abincin? Na tambayi Hajara. Na zuba mata amma kaɗan ta ce in zuba mata. Ga naku, kai ma ka daure ka mallaki kanka mana Bulama. Me haka? Insha Allah ba abin da yake damun Yohanasu da ya danganci taɓin hankali. Mu ba su dai dama su gama binciken su za su sallame mu ne. Zaunar da ni yayi a farar kujerar roba. Na zuba mai Yohanasu ido tana kwance a gadon. Bakinta yana motsi amma idanuwanta a rufe suke. Dan Allah muna neman Dr. Halima ne. Dr. Rukayya ce daga asibitin Murtala ta turo mu nan. Ahmad ne yake magana da wannan nurse da ta taimaka mana. Ok, kai ka biyo ni in kai ka ofis ɗinta. Yanzu ma za ta tafi gida don night ta yi, amma mu je. Shi sai ya zauna da ita. Ina jiyo su suna tafe tana tambayar shi mun taɓa zuwa nan ne? Ni dai tagumi na gasa ina kallon fuskar Yohanasu kawai. Wayata ce ta yi kuka. Da ƙyar na zaro ta daga aljihuna. Ba Madu ke kiran wayar tawa. Gabana ya faɗi ras. Cikin mazantaka na ɗaga wayar tare da karawa a kunnena. Assalamu alaikum, barka da rana Bamadu. Ya amsa min sallama ta a sake. Yaya jikin Yohanasu? Innana ta damu da yawa. Na shiga ɗaki na same ta sai aikin kuka take yi. Ka san mata da rauni. Shine dai na ce bari in kira ka in Yohanasun ta farka a bata wayar ta ji muryarta. Cikin dauriya na kwakwalo murmushi na ce bata farka ba. An yi mata allurar bacci ne, sai gobe za ta farka. Jikin da sauƙi sosai Bamadu. To shikenan. Su Aisa suna hanya tun wuri, duk inda suke masu sun kusa isowa. Ana ta kiran wayar tasu ma bata shiga. Nan dai muka rabu lafiya da Bamadu. Ina ajiye wayar Baba Kura ya kira ni. Shi ma yadda na ce da Bamadu haka na ce da shi, muka yi sallama. Ahmad ne ya shigo shi kaɗai, duban shi ne na ce, yaya dai Ahmad, ina Dr. Haliman take? Na ganka kai kaɗai. Ahmad ya ce, Dr. Halima ta tashi aiki Bulama, sai ƙarfe 6 yamma za ta dawo bakin aiki, amma akwai nurses ɗin da za su kula da ita Yohanasun kafin ta dawo. Ina ofishinta ma Dr. Rukayya ta kira ta, ta yi mata maganar mu. To ta dai ce za ta biyo ta ganta kafin ta wuce. Yana cikin yin magana wata farar dattijuwa ta iso bakin gadon da muke. Wannan ita ce Yohanasu ko? Eh dokta, ita ce. Kin ganta? Ƙur ta zuba mai Yohanasu idanu, ta matsa kusa da ita, ta gwale mata idanu tare da juya kanta ta dawo gefen dama. Allah ya bata lafiya. Zuwa ƙarfe 6 yamma zan dawo, zan duba ta insha Allah. Iyalaina suna jira na a gida tun 8 na safe ya kamata in tafi gida, amma ni ce har 10 safe. Amma kila har in dawo ma bata farka ba. Ƙwayar da ta sha mai ƙarfin gaske ce, ina tunanin allurar doki ma taimakanta. Gaskiya, dan shi ke zaburar da ƙwaƙwalwa kai tsaye, ba kamar lakamis ba. Ba nan kusa za ta sake ta ba, ni zan tafi. Nurses za su dinga zagayowa duba ta. Sannan a samo mace da za ta zauna da ita, saboda ward ɗin mata ne. Ahmad ne ya mata godiya har yana raka ta. Bulama, bari in je gida in dawo, dan na sa Hajara ta yi girki, ta dafo ruwan zafi, to zan je in taho da abincin. Ita ma Hajaran sai ta zo ta zauna da ita Yohanasun. Har Ahmad ya fita sai kuma ya dawo. Ya ka dawo Ahmad? Ba zan iya tafiya in barka a wannan halin ba ne Bulama. Na kira Hajara za ta kamo hanya. Wata nurse ta ƙaraso inda muke ta ce, don Allah ku je daga waje, maza ba sa zama a ɗakin nan in ba masu dubiya ba ne. Hannun Ahmad na riƙe muka fita waje. Gana Zubaina. A sanyaye na ɗaga wayar tare da karawa a kunne. Yaya ake ciki Zubaina, kin ce dai ke kaɗai ce ko? Kukan da ke shirin turnuƙe ni na haɗiye da ƙyar. Murmushi na ƙaƙaro na ce, ni kaɗai ce mama, yanzu Alhaji ya fita ni kuma na shigo cikin gida kenan, ina ɗaki na. Yar dariya ta sake ta ce, kin yi abin da boka ya ce ki yi? Ya yanayin abin yake kuma? Kin san da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Aiki ya ci mama, babu wata matsala. Kuma mama ni yanzu ma na ga gidan zama, ban san ina son Alhaji ba ma sai yau. Wani bala'in son shi nake yi sosai. Ni kaina ji na yi zancen ya subce a bakina ba tare da na shirya ba. Duk da dai a yanda nake ji a yanzu sai na ji lallai ina son zaman gidan Alhaji. Ji nake zan iya rasa rayuwata in bana tare da shi.
Ba tare da wani dalili ba, don babu komai a gidan Alhaji in ba baƙar azaba ba. Amma ina ganin gara in haƙura kawai in zauna. Asirin da Alhaji Liti ya yi tasiri a jikin Zubaina. Wannan wani babban darasi ne. Asirin mallaka ya yi mata da soyayya kamar yadda ta yi ma Bulama. Mama ce ta katse ni da dariyar murna da na ji tana yi game da hamdala. Alhamdulillah Zubaina, sai yanzu na ji abin da ya tokare ni ya faɗa. To kin san da zafi zafi zaki yaga abin da zaki yaga, ki dinga turowa ana siya miki filaye, ana gina miki. Ki har tilera ma sai ki siya abinki, ko ki buɗe shago a kasuwa, ko daga Ghana ki dinga turo kaya, ko Musa sai ya kula miki da shagon, amma kar ki yi sake. Tun kafin gishiri ya fice daga kan kaza, zaki haɗe balance ɗinki. Kukan yarinya na ji a kusa da mama, ajiyar zuciya na sauke, ina tunanin yadda zan ɓullo wa zaman gidan Alhaji. Mama, kukan ƙaramin yaro nake jiyowa, ko su Rauda ne suka zo? Wace Rauda? Yar dakan kukan nan aka zo aka dire min da sassafen nan. Wai yarinya an yaye ta, ni na ma rasa yadda zan tsoma kaina, ta ina zan soma. Renon wannan yarinya ƴar ƙarama da ita. Ke fita ma ba zan iya yi ba, Sagiru nake ta aikin nema, tun jiya ya zo mu tattare mu koma can sabon gida. Ni ma in huta da wannan ƙaddararriyar anguwar. Baki kawai na taɓe, abin da yake gabana yana da yawa. Mancewa na yi ban sanar da ke ba, Zubaina, Asiya tana son a rushe wannan gidan, wai gidan sama take son tayarwa mai hawa uku ma, in ya so ko haya a zuba. Tana haɗiye yawu ta sake ce min, ba wani abu da zaki turo mana ne Zubaina? Kai kawai na girgiza na ce, mama ni yanzu bani da kuɗi, kuma turo kuɗi daga Ghana zuwa Najeriya akwai wuya. Shi yasa fa na ce kuɗin hayar gidana in kun karɓa ku dinga amfani da shi kawai mama. Yarinyar Musa ce ta hana mu ƙarashe wayar, sai kuka take yi. Ƙin mama ta kashe wayar, ina ji sai kuɗin da mama yarinyar zagi take yi. Ɗan latse-latse na yi a wayar, na ɗan shiga WhatsApp ɗina, saƙonni barkatai na tarar, da yawan saƙonnin na murnar aure na ne, don su Asiya da Mabaruka sun watsa zafafan hotuna na kafafen sada zumunta. Wani sabon group na ga an adding ɗina mai suna matsalolinmu. Wata tsohuwar ƙawata Bilkici ce ta yi adding ɗina. A hankali na soma bin saƙonnin cikin group ɗin, sai na fuskanci gidan shawarwari ne. Zaka turo da matsalarka ko na waninka, sai ka nemi shawara a baka. Idanu na rintse, hawaye suka silalo min. Kokon nan na ɗaga na soma sha a hankali, ina gutsurar ƙuli-ƙulin nan, sai kawai na fashe da kuka. Tunanin gidan Bulama na soma yi da farfesun naman rago ko kan saniya da shi nake karyawa. Rana ɗaɗɗaya ne nake karyawa da kakkauran ti da biredi da wainar ƙwai har da bota a jikin biredin, amma yau ni ce koko da ƙuli-ƙuli ya zama abin karyawa ta. Da ɗaga kaina ne na kalli ɗakin nawa, ɗakin da kishiyata ta gama zamanta ta haifi yara har biyu, ni ma gani a ɗakin akan gado. Ɗakina na gidan Bulama na sake tunowa yanda gadona yake babba gashi da tsadar gaske. Bayan ya auro ya Hanasu ya sake min kayan ɗaki har da fanti. Na sake tuno da kayan ɗaki da ya ciyo bashin su ya sa min a ɗaki a lokacin da na haifi Yusuf dan kawai ya ga walwalata. Oh Allah, rayuwa kenan. Duk da haka kuma sai nake jin tsoron zama da Alhaji. Bana fatan abin da zai raba ni ma da shi. Ni ban san ina son shi ba sai yau da na ga ya fito cikin kwalliyar nuna sa'a, amma wajen wata budurwar ma za shi. Na tabbatar ita ma auro ta zai yi, shine dalilin shi na sakin Zakiya. Ina cikin wannan tunanin na jiyo sallamar Zakiya za ta tafi Najeriya. Fitowa na tsakar gidan tana tsaye da akwatin kayanta, tana sanye da wata jemammiyar atamfa shuɗiya da wani farin bulallen mayafi, takalmin ƙafar ta ma ƙarewar ta tsinke yake, ta kulle da wani jan zare. Zubaina, ni kan zamana ya ƙare, abin da na ta nema yau ya zo kaina, a gabana an saki wasu matan. Ina muku fatan fitowa da wuri, ba ma sai kun kai ni jemewa ba. Ga yara nan na bar su, in yi magana ma na kasa, wani irin haki ne ke taso min, ina jin wani jiri na ɗiba ta. Wannan wace irin rayuwa ce na shigar da kaina? Ina zaman zamana, manya da yaran gida sai sallama suke ma Zakiya. Ɗan yaronta da bai wuce shekara 3 ba yana tsaye ba wando sai zandara ihu yake yi. Goyon da Zakiya take yi kuma yana hannun Nabila, ita kanta shayarwar take yi. Ni hawayen ne yake zuba a kumatuna. Haka rayuwa ta ci gaba da garani, gubar da nake ciki ko maƙiyina ba zan so a ce ya faɗa ba. Wayata ma ɗayan ta kashe ta na yi, na jefa ta a jakata, ɗan katin cikin wayar ya ƙare, kuma haushin kowa nake ji, musamman Asiya da Nafisa da in suka kira ni suke mun wani shegen iya yi da feleke. Wanka a ƙyanƙyame nake yi saboda ƙyamar da bayan gidan yake bani. Rashin Alhaji Liti a gari ya sanyaya min zuciyata. Ina kwance akan gadona ina cikin duniyar tunani, tare da tausayin yarinyar da na ji Alhaji Liti yana waya zai je wajenta. Ko kurkuku ya fi gidan Alhaji Liti daɗin rayuwa. Bulama ne ya faɗo min a raina, wanda hakan sai da ya sa ni murmushi. Bawa da Maryam na tuno sai na fashe da dariya. Ina dariya ina share ƙwalla. Na san duk talaucin da Bulama zai tsinci kanshi Babu abin da zai sauya shi wajen bautawa matar shi. Kai cuna da na bar gidan Bulama da zaman na yi muka rayu rayuwa mai daɗi. A ranar dai tunanin Bulama da zugin zuciya ne suka hana ni bacci, sai wajejen asuba ɓarawon bacci ya ɗebe ni. Asibiti Bulama babba. A wasu dogayen benci muka samu waje muka zauna. Babu mai cewa da kowa komai. Waɗin a cike yake maƙil da masu kawo ziyara. Lokacin su shiga suke jira kawai ya cika su shiga su duba majinyatan da suka zo dubiya. Hajara ce ta iso inda muke kici kici da kaya da sauri. Ahmad ya miƙe ya karɓe ta, ga goyon Yusuf a bayanta. Abban Anisa, akwai filo da tabarma da botiki, na ajiye su a wajen mai gadi. Kayan sun yi min yawa. Cewar Hajara wacce ta zauna tana mayar da numfashinta. Ahmad bai ce mata komai ba, ya nufi hanyar dogon falon. Sannu Bulama, yaya mai jikin? Kun samu ganin likita kuwa? Na gara azahar ta kusa. Cikin tawakkali na ce mata a'a, sai zuwa 6n yamma likitar da za ta duba za ta shigo, amma dai ta samu gado. Sannu da ɗawainiya, ga Yusuf ma yayi bacci. Kafin ta ci wani abin muka jiyo ihu da dambarwa wata baiwar Allah, ita da nurses, da alama ita ma mai taɓin ƙwaƙwalwa ce, sai kunduma ashariya take yi. Wani dattijo kamar mijinta yana riƙe da ita yana, "Hauwa, ki shiru dan Allah. A asibiti muke fa." Amma wannan matar ta ƙi yin shiru, sai naushi take kawai nurses ɗin nan. Allura wata nurse ta fakaice ta ta tsira mata, kafin ma a zare allurar tuni ta yi laushi sai ido. Da taimakon wannan dattijo aka shige da ita ɗakin da Yohanas take ciki. Ni dai na yi tagumi ina kallon ikon Allah, in baka je asibiti ba, ba za ka gane ana fama da cuta ba. O ni Hajara, ji wannan lamari abin tausayi ya Allah. Ahmad ne iso da kaya a hannun shi. In gwajara, ki shiga ki ajiye a gefen gadon da Yanas take kai, sai ki zauna a gefen ta, in ta farka ki kira mu. Karɓan bokitin da tabarmar ta yi, ta shige ɗakin da saurinta har tana bige wata nurse. Gunsum sun kira ni yanzu, ina hanyar shigowa. Suna dab da shigowa cikin garin nan da Gunsum da Bagulaji sai Aisa. Tamu ba tsohuwar matar wakil ba. Na dai ce da zaran sun shigo su kira ni, sai in yi musu kwatancen asibitin da muke. Gudun kar in ɗaga musu hankali in na ce muna da Wanau. To Allah ya.